Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 31. Sai da Shahzad ɗin ya ja dogon numfashi kafin ya ce, ba a samun komai na rayuwa sai da gwagwarmaya. Ba ka taɓa samun nasara sai ka shiga tsananin firgici na 'yan adam. Shawarar da zan baka a nan shine ka dinga yi kana leƙa su, kana dawowa kana sake shiri kafin nan da kwana 20. Alauddin Samir ya yi godiya, Shahzad ya kai su dining suka ci abinci har da juice ɗin da suka sha suna santin shi. Lokacin suka fito tafiya ƙarfe 6 ya yi musu rakiya zuwa parking space suka wuce. Yana ɗaga musu hannu yana tsaye a gurin har aka buɗe musu gate suka fice. Ya ciro wayarsa a aljihu ya danna lambar yaron sa na sirri Samir. Ringin ɗaya ya ɗaga cike da girmamawa ya gaishe shi. Kafin Samir ɗin ya sake magana, Shahzad ya ce, ka zo yanzun nan ina buƙatar ganin ka. Cikin bin umarni ya ce, gani nan zuwa mai gida. A can police station yau ake bikin fitowa da Karankan. Cikin farin ciki suka fito da shi da yayansa. Suka shiga mota kai tsaye suka wuce gurin da yayan nasu ya shirya masa lifayar cin abinci. Bayan sun gama ci suka hau mota zuwa gida. Suna gaba Samir na bayan su. A yanayin tafiyar da yake yi sa yayan Karankan cewa Karan kai kamar za mu huta, idan mai mashin ɗin ya taho ka shigar masa. Hakan kuwa Karankan ɗin yayi. Kyakkyawar buga ya kai wa Samir sanda har ƙasan kansa ya bugu amma idanuwansa a buɗe suke. Suka bincike ko ina na jikin shi ba su ga komai ba har sun koma mota za su gudu. Karen ya ce, yaya na ga yana ta riƙe aljihunsa? Yayan yayi saurin kai hannu, tudun wani abu da ya ji ne ya sanya shi kawar da idanuwansa Samir ɗin tare da ciro wani abu aljihunsa. Sai da ya waiga ya ga babu wata mota da ke tahowa, sannan ya zura aljihunsa ya shiga mota yana cewa, Karankan yayi sauri kar a kama su. Sosai Karankan ya buɗe wuta har Allah ya kawo su gida. A can ɓangaren Samir su Karankan sun yi saɓani da 'yan sanda daga nesa da inda suke tahowa suka hango mutum cikin jini. Da sauri suka yi fakin a gefen hanya tare da zuwa gurin Samir. Can suka ɗaga shi already da ambulance suke tafe aka sanya shi a ciki. Wayarsa suka ɗauka, Allah ya taimake su bata cikin security. Suka duba gurin da ya kiran ƙarshe. Lambar da sunan Ogan Shahzad suka gani. Kana suka danna kira, yana ɗaga kafin ya yi magana suka ce, mun zo wucewa ne muka gan shi a gefen hanya, da alamu hatsari suka yi. Cikin daka tsawa ya ce, kar ku sake ku kai shi asibiti, a kawo min shi gidana. Sun san shi, sun san ko shi waye, hakan yasa suka bi umarninsa kamar inda ya buƙata. Har cikin unguwar suka shigo ana jiniya. Bayan an buɗe musu gate ma jiniyar bata tsaya ba. Hajara na zaune a falo kan kujera mai zaman mutum ɗaya, ta miƙe tsaye tare da dafe ƙirji. Can gefe kuma Sale ce zaune hankalinta kwance saboda bushewar da zuciyarta ta yi, bata tunanin akwai ranar da za ta tsorata da wani lamari na Shahzad. Cikin isa da gadara yake sakowa daga upstairs, fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Cikin girmamawa Hajar ta risina kafin ta ce, barka da fitowa ranka shi daɗe. Ko kallo bata ishe shi bai wuce tare da buga ƙofa gab. Kamar yadda ya fito cike da gadara haka ya iso harabar gidan. Suna ganin su suka gaishe shi kafin suka fito da Samir jikinsa duk jini. Idan har yana motsi ku wuce min da shi cikin ɗakin da yake kallon ku. Zan kira family doctor na. Babu musu suka wuce da shi suka kwantar da shi a ƙasa kafin suka yi masa sallama. Kuɗaɗe ya ba su masu yawa tare da gargaɗin su akan ya zama sirri hakan. Ya ƙara da cewa zai je ziyarar iyayensa ne 'yan ta'adda suka aikata masa haka. Sai da suka yi masa alƙawari kafin su bar gurin, fuskar kowannen su cike da farin ciki. Lokacin da aka shigo da Samir, Hajara da Sale ba sa falo. Ya haura sama da sauri tare da kulle ƙofar ɗakin ta window. Sai da ya tabbatar da ya rufe ko ina kafin ya matso kusa da Samir. Ya ce, yaro na, na tausaya maka. Ka daure ka gaya min wanda suka aikata maka hakan. Kafin Samir ya gama magana, Shahzad ya miƙe tare da fara lalube jikinsa, abin da ya kamar almara babu komai a ciki. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa amma bai ga komai ba. Ya dawo kusa da shi ya zauna a ƙasa ya miƙe kafa yana cewa, Samir ka gaya min su waye suka ƙwace diamond ko siyarwa ka yi. Bakin Samir na fitar da wani abu mai kace aman jini ya ce, Karankan ne shi da yayan. Tuni ya bingire a gurin kamar mai bacci. Da sauri Shahzad ya ɗauko filo da hanki ya danne masa fuska, sam babu halin numfashi. Tun yana shure-shure da ƙafafuwansa har ya daina numfashi. Kafin Shahzad ya sauke nauyar ajiyar zuciya tare da ajiye abubuwan hannunsa ya wuce toilet ya sake watso ruwa ya sauya kaya zuwa wasu daban. A wani bakin gate ɗin haɗaɗɗen gida karen ya danna hon kafin mai gadin ya leƙo ya buɗe. Sai da suka iso gurin ajiyar motoci kafin ya yi fakin suka fito kai tsaye suka shige ciki. Haɗuwa iya haɗuwa, falon zai iya zamowa.
Mun ja lokaci sai da suka tabbatar sun yi wa ƙofar key kafin suka dawo suka zaune. Ya fito da diamond ɗin tare da cewa, "Ƙanina, wannan garkameman da aka yi ya zamo mana alheri. Yanzu za mu bar ƙasar nan dole, kafin nan za mu zaɓi inda za mu je, saboda wannan diamond ɗin hatsari ne a gare mu." Karankan ya ce, "Yaya, babu wata damuwa fa, ai ya riga da ya mutu, kaga babu wanda ya san mu ne." Yaya ya harari Karankan kafin ya ce, "Baka san mutum ba ko?" Suna cikin magana wayar yayi ta ringing, da sauri ya ɗaga tare da karawa a kunnensa. Cikin wata iriyar murya kamar ta wanda ya sha ya bugu ya ce, "Mai gida, ina gurin casu ne, idan na dawo I will call you back." Ya katse kiran yana ɗaukar diamond ɗin ya ɓoye. Nigeria, Jos. Har suka yi nisa babu mai cewa ɗan uwansa komai. Sai da suka zo bakin gate ya hon aka buɗe masa, ya yi fakin ɗin motar, ko kallon inda take bai yi ba. Ya buɗe murfin mota ya fito kai tsaye wata hanya ta ga ya nufa. Da sauri ita ma ta buɗe ta bi bayansa har tana haɗawa da gudu. Yana shiga idanuwansa suka yi masa tozali da shigar da Na'ima ta yi. Tashi ɗaya ji kansa ya fara juyawa. Tana sanye da miniskirt iya cinyar, bai rufe gurin mazaunanta sosai ba, sai bai iyakan braids ɗinta, ko hula babu, sai ɗan kitson gashin doki da ya zubo mata har gadon baya. Rungumar ta kai masa ne ba shi damar sake shi ma. Suna cikin hakan Huda ta shigo tare da tsayawa ta jingina da jikin ƙofa. Tabbas yau ya Mahabub ya bata mamaki. Shi da ya ce baya son auren, ya aka yi hakan ta kasance? Tarin da ya sarƙe ta ne ya sa Mahabub saurin matsawa gefe ya kare mata idanuwanta tana ƙasa. Kafin ya ture Na'ima ya je ya kamo hannun Huda suka wuce ciki. Wani bedroom ɗin ya shiga da ita, ya matuƙar haɗuwa. Fentin jikinsa purple. Suna shiga ya tura ta faɗa kan gado. Kafin nan shine ɗakin ki, sannan ba aiki kika zo yi ba. Idan har na kama ki kina wanke wanke ko shara, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Kafin ya ce, "Daina kallo na, ko kin ga ina wasa da ke ne?" Girgiza kai tayi kafin ta ce, "Ka yi haƙuri." An ƙi a haƙuran inda kunne ya ji jiki ya tsira. Ya watsa mata tuƙi kana ya ce, "Ko zaki nemi wani abu? Ban kuma ce ki dinga damina da rawar kanki ba." Ta sunkuyar da kai, duk da wulakancin da ya mata hakan bai hana ta yi masa godiya ba. Yana fita da 'yan wasu mintuna Na'ima ta shigo, ba da kayan ɗazu ba saboda ta sauya wasu. Yanzu atamfa ce a jikinta, ɗinkin doguwar riga singil, babu ado, amma bai hana atamfar ya mata kyau ba. Ta ɗora ƙafar ɗaya ta dama kan gado kusa da ita inda Huda take zaune kafin ta ce, "Ke wawuyar ina ce? Ina cikin amarci zaki zo ki yi min kutse a gidana? Oho, tambayi mijinki." Na'ima ta waro idanu tare da cewa, "Ba zan ji haushi ba dan ki min rashin kunya ba, tunda kaf ɗinku ba kunyar ce da ku ba. Amma ki sani kar ki ɗauka hutu kika zo yi. Wanke wanke, shara, girki, mopping da guga shine aikin ki." Sai da Huda ta yi kamar ba za ta kula ta ba, sai kuma ta ce, "Ni dai ba haka aka kawo ni ba, saboda tun kafin zuwan ki ya Mahabub ya ce ba aiki na zo yi ba." Na'ima ta ɗaga hannu kenan ta ja riƙe hannun. Kansa a sunkuye ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, wallahi gaskiya ta na gaya miki." Cikin sauri ta juya tana huci, ganin sa tsaye sa ta sunkuyar da kanta saboda yanayi mata kwarjini sosai. "An ce miki baiwa na kawo ko an ce miki jaka ce ita?" Asale Na'ima ta ce, "Yo meye marabar ta da 'yan aikin, tunda dama aikatau take yi?" Har ya ɗaga hannu zai kai mata duka, ko me ya tuno oho ya fasa tare da ficewa. Sai da ta harari Huda kafin ta fice tana tsaki. Tana zuwa bedroom ɗin da ta faɗa gado ta yi rubda ciki tana wani irin marayan kuka. Kafin ta janyo wayarta ta danna lambar Anti Batul, kamar ko da yaushe ringing ɗaya ko biyu kiran take yi. In har Batul tana kusa bata bari kiran ya katse saboda tana tsoron kar Na'ima ta watsa musu ƙasa a ido. Cike da farin ciki ta daga kafin ta ce, "Ƙanwata, ya akai?" "Haba Anti Batul, kin san ina da buƙatar kuɗi. Tun jiyan da muka yi magana baki turo min ba. Gashi kina gani Mahabub ya zo da wannan 'yar aikin naku gidan nan, har yana yi min fada a gabanta duk don ya jawo min raini." "Haba ƙanwata, babu abin da wannan village girl ɗin za ta nuna miki. Babu inda ban yi ba akan Alhaji ya barta har sai kin kwana biyu, amma ya ƙi. Kin ga kuwa ba laifi na ba ne. Na je Anti Batul, yanzu ki turo min kuɗin, ina buƙata da su." "Eh, ina ƙoƙarin tura miki ne, zaki ga 20K." Katse kiran ta ba tare ta ce wa Batul ɗin komai ba. Tana zaune ta ji alert na 30K, ta kurma ihu kai ka ce wani abun ne ya faru. Tana zumuɗi ta danna lambar gayi, yana ɗagawa ta ce, "Dan Allah gayi na kayi haƙuri. Jiya ta babu caji, amma dai yau zaka zo mu fita ko? Ya zaki dinga raina min hankali? Ko dan kin ga Allah ya jarabce ni da sanki shine ke wani yi min yawa? No gayi na, ba haka ba ne, wallahi kuɗaɗen ne ba su samu ba shi yasa, amma yau kam akwai kuɗi. Dan Allah kar ka sake fushi da ni, ka ji mutumi na?" "To shikenan, babu yawa yawa. Kina ganin Kira na ki fito kawai. To da ce kafin ta katse kiran. Ajiye wayar ta yi tare da buɗe durowa ta ciro riga mai shara-shara ta saukar mata har ƙasar cibiya, amma hannun bes da rigar, sai wando baƙin riga kuma fara. Ta ajiye sa gefe lokacin ana kiran sallar magariba. Tsaki ta tare sake gyara kwanciyar tana danne danne a waya. Har aka yi isha'i ba ta miƙe yin sallah ba. Har ƙarfe 9 ta yi wanka ta shiga ta daɗe tana darje fatar jikinta da soso da sabulu mai ƙamshi. Tana gama ta watsa ruwa ta fito ta ɗaure da tawul. Sauri sauri ta shafa fauda da tozali. Ko bra bata saka ba, ta sa rigar ta matse ta sosai, ta sanya dogon wandon wanda shi ma ya matuƙar matse ta. Lokacin har ƙarfe 9 9:30 ta yi. A hankali kwance ta jefa cingam a bakinta, Center Fresh ta da kamshe idanu. Lokaci babu ya ƙarfe 10 na cika daidai ta ji wayar tana ringing. Gani nan, ta faɗa tana buɗe labulen window ta ga ko Mahabub ya dawo. Bata ga motarsa ba, hakan yasa ta fice da zumbulelen hijabi da uwar jaka a hammata. Ta fice ta tsaf tana zuwa bakin ƙofa ta buɗe a hankali kafin ta fice da sauri. A bakin gate ta samu mai gadi, kana ta ce, "Malam mai gadi, ya gida?" Ya washe baki ya amsa da lafiya. "Hajiya, zaki fita a daren nan? Banda gulma da munafuncin ka, lafiya ce za ta fito da ni?" Ta faɗa tana sake matsowa kusa da shi. Already ta fito da tuke daga ɗaki ta mika masa kafin ta ce, "Idan har ka ce mai gidan nan na fita, wallahi da kai ka bar aiki a gidan nan. Zan je gidanmu ne, ya mahaifiyata ta fita daga asibiti kuma bai sani ba." A Hajiya, wallahi ba zan faɗa ba. Ya karɓi kuɗin yana sa mata albarka. Ta buɗe gate ta fice. A nesa da gate ɗin su Gaye yayi fakin, ta ƙarasa ta shiga cikin motar tare da cire hijabin ta washe baki. Gaye ya kana ya ce, "Ko kefa wani banza can yana can yana more minki, ni kuma kin bari da abin da bin layi." Murmushi dai kafin ta ce, "Babu wanda yake more ni bayan kai, tunda muka yi aure ban taɓa komai ba, ka kuwa kai ne da kwasar romo." Ta faɗa tana kashe masa ido. Sai nisa da fiya ta ce, "Amma dai ba jima za mu yi ba ko? Ke dai kawai ki saki jikinki ki mori duniya 'yan mata." Suna isowa ya fakin tare da fitowa. Ya zagayo ya buɗe mata. Ta cire hijab ɗinta ta wurga mota, kana suka ƙarasa riƙe da hannun juna. Ita dai ta yi musu komai har siyayyar su giya da sauran kayan maye. Akan wasu kyawawan kujeru suka zauna, kowanne da kwalba a gabansa da glass cup. Gefe kuma wani lemon ne shi ma, saboda a yanayinsa zai bugar da mutum. Sai da suka sha suka gama shawuwa sannan suka miƙe, duk da ba su bugu ba amma komai ya fara warwarewa. Cikin gurin da suka shiga wani haske ne yake gauraye gurin kala-kala kuma dishi-dishi, dan ba wani haske ba ne zaka ga mutum tar. Mutane ne da yawa a gurin, mata da maza, kowanne yana rungume da budurwarsa. Wanda suka zo ba a san rai ba suna can gefe suna kuka. Suna shiga ya hau tafa da abokansa na gurin, suna ta tsokanar Na'ima wai ita ce ta ɓoye shi. Dariya kawai ya yi musu da rungumar Na'ima suka fara rawa sosai, yake juya da ita yana manna ta. Guri ne da babu wanda zai yi maka nasiha bare ka ji ko ka yi nadama. Hankalin ta ya tafi ga holewa har ƙarfe 1 dare yayi. Sai a lokacin ta tana yanzu fa ba da ba ne. Kuma yana iya faruwa tana da aure. Sake manne jikin sai a jikin Gaye kafin ta ce, "Gaye na, dare yayi, ka san fa komai zai iya faruwa. Haba mai baby, ban gama more ki ba za ki tafi ki bar ni." A tsorata ce, "Wallahi Gaye ne muna cikin matsala. Ina tsoron wannan mugun ya san na fito ne, wallahi zai iya illata ni." Ka ji ai sai da na gaya miki wannan auren da zaki zai iya zamowa matsala a gare ni, amma sam kin ki aminta da ni, gashi nan kina tsakiyar morewa zaki tafi kurkukunki. Shiru ta yi bata ce da shi komai ba saboda ta lallaba shi ya mayar da ita. Rungumar suna fuskantar juna kafin ya kamo hannunsa suka shiga ɗakin, dama an kama shi ne domin keɓewa. Zubarwan sai zuwa kafin ya kamo hannunta. Hankali ta ce, "Gaye, wannan ba lokacin yin abun nan ba ne, please ka bar ni in tafi." A zuciya ce, "Shikenan, tafi, ki tafi jeki." Ta zaro ido kana ta mayar murya ta ce, "Ka mance ni ƙarfe 1:10." Ban ce ba. In har ni ma ba za ki bani hakkina ba, wallahi sai dai mu kwana a nan. Ganin wankin hula yana neman kai ta a dare ya sanya ta kwanta tare da rungume shi sai da ya gama tura ta sani mika tare da shiga toilet. Sai yau haka yake jin ba zai iya karanta ta ba ko lafiya kuwa, ya tambayi kansa. Bayan ya fito ita ma ta shiga toilet din ta yi tsaki tare da fitowa suka yi waje suna yi wa abokansa sallama. Har lokacin da suka iso gurin mota hankalinta na kan agogo. Ƙarfe 1:30 na dare ta fada tana toshe baki. "Ki dalla ce rufe min baki. Ni fa wannan auren naki wallahi zan iya kashe shi saboda na rasa dalilin da ya sanya yau na kasa morar komai." Sai kamar wacce ruwa ya cinye. Sun yi nisa sosai ta ɗauki zumbulelen hijabi ta kasa kafin ta rataye jakar tana kalle kalle. A bakin gate ya ajiye ta, ta yi knocking ya kai sau uku sannan mai gadi ya fito yana mutsutsuka ido tare da buɗe mata ƙofa ya ce, "Ya mai jikin?" Tsaki ta yi kafin ta shige ciki fu. Ko da ta zo buɗe ƙofar falon sai da ta yi a hankali cikin hikima. Allah ya sa ƙofar ba ta ƙara tunda ta ce irin mai nauyin nan. Kana ta shiga bedroom ɗinta da takalmanta a hannu, tana shiga ta janyo ƙofa.
Wata katafaren kamfani ne wanda ya ji ado da kayan alatu na zamani. Kowace ƙofa ta kamfani ɗin abin kallo ce. Ina ga idan mutum ya shiga ciki ya sani sarai a daidai wannan lokacin zai samu Alhaji Abdulsalam a nan, saboda ƙarfe 11 sai da suka gaisa da ma'aikatan sannan suka yi masa iso ga Alhaji. Umarnin ya shiga suka bashi, zuciyarsa na zafi ya shiga ofis ko sallama babu. Alhaji Abdulsalam yana zaune hannunsa riƙe da biro da files ko na mai oho. Dago kai ya kalli Lukman kafin ya ce, "Yaro na, barka da zuwa. Baka bari ka huta gajiya ba? Zauna mana oga, ka yi haƙuri da duk wasu kalamai da zaka ji sun fito daga bakina. Kana buri idan na saki matata kai ka aure ta ko ka auri Egypt nemo lafiyata domin ka aiwatar da wani ƙudurin naka. Sannan ka shirya min ƙarya da gaskiya jiya. Ni na riƙe ka da amana da nuna maka ƙauna, abin da zaka saka min da shi kenan. Dakata Lukman." Kafin Alhaji Abdulsalam ya numfasa ya juye a kujera kana ya ce, "Kar ka manta lokacin da na ɗauko ka tun kana cikin tsummo kara ka zo daga ƙauyen ku, baka da sana'ar yi, na taimake ka, na yi maka gata da fifita ka a kowane yaro nawa. Tun kafin ka san zaka yi aure na yi maka muhalli da ninka albashinka fiye da na kowane ma'aikaci. Sakayyar da zaka yi min kenan? Ko da yake ɗan adam batuli ne, ba zan fahimci komai daga gare ka ba tunda mata ta juya maka ƙwaƙwalwa." To masu za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.